أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, muna yi muku barka da warhaka tare da fatan mun sha ruwa lafiya, tare da addu'a duk wani alkhairai da yake cikin wannan wata na Ramadan Allah ya sadar da mu, sannan kuma kurakuranmu ya zamto cewa ya gafarta mana, kuma ya sanya mu daga cikin bayansa wanda yake 'yantar da su daga wuta zuwa aljanna, albarkacin shi wannan wata mai tarin albarka. To sannan kuma tare da muna ƙara farin cikin sake saduwa tare da ku a wannan shiri namu na musamman mai taken Tare da Alkur'ani, wanda zai dinga zuwa muku daga wannan tasha tamu mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa, wanda shiri ne wanda zai dinga zuwa muku da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna fata insha Allah ku kasance tare da mu tun daga farkon wannan wata har zuwa ƙarshen shi wannan wata ɗin. Wannan shiri ɗin zai dinga zuwa muku insha Allah tare da wannan tasha tamu ta Alwilaya TV Hausa, kuma a irin wannan lokaci insha Allah. To kamar yadda kuka sani, babban bakon namu wanda shine wanda zai gabatar da shirin, ko na ce zai jagoranci shi wannan shiri namu na musamman na Tare da Alkur'ani, wato shine Sheikh Muhammad Awal Ibrahim, wanda alhamdulillah yanzu haka muna tare da shi a cikin filin namu. Akramakallah, muna yi muku barka da karasowa.
Barka.
Fatan kun karaso lafiya.
Amin, amin.
To masha Allah, alhamdulillah. To masu kallon masu girma da daraja, kamar yadda muka faɗa muku cewa wannan shiri ne wanda na musamman kuma domin shi wannan wata mai tarin albarka, wato na Ramadan. Ma'ana shiri ne wanda zai dinga zuwa muku da tafsiri na Alkur'ani mai girma, yadda za mu fara daga Suratul Fatiha, wanda insha Allah za mu karanta ita ayoyi na Suratul Fatiha ɗin, sannan kuma mu ji irin tafsiri wanda shi babban bakonmu zai ya zamto zai gabatar mana a bisa waɗannan ayoyi masu albarka insha Allah. To akramakallah, na tunanin sai ya zamto mun fara karanto ita sura ɗin insha Allah, sai ya zamto mun dawo zuwa gare ku domin jin tsaraban ko kuma na ce abubuwan da ku taho mana tare da shi insha Allah.
Insha Allah. Bismillah.
Na'am, to insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. Na'am.
طيب الله أنفاسكم.
حياكم الله.
حياكم الله.
To za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da sauraron shi wannan shiri.
Na'am. إن شاء الله. نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ‘Yan uwa masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, a yau muna cikin wata mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya karɓi dukkanin neman afuwa da muke, da neman rahama, da neman 'yanta daga shiga wuta zuwa aljanna.
Ilahi. Zuwa aljanna. Na'am.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkanin ayyuka da muke na alkhairi, irin su taimakon wanda ba su da shi.
To amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara hore mana mu taimaka, waɗanda aka taimaka masu masu taimaka haka.
Ilahi.
A watan Ramadan kowa ya samu albarkar da ke cikin wannan wata mai alfarma, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, albarkacin alƙur'anin nan mai tsarki wanda muke son insha Allah subhanahu wa ta'ala mu shiga cikin tafsirin shi, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ababen da ke ciki, hasken da ke cikin wannan littafi mai tsarki.
Na'am, haka. Wata. Na'am. Alaihi wa Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Amin summa amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Na'am.
Farko abin da ya kamata mu buɗe da shi shine mu nemi alfarma wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Muna neman alfarmarsa, albarkacin manzansa, manzan rahama sallallahu alaihi wa sallam, albarkacin iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, albarkacin shi kanshi alƙur'ani mai daraja da yadda yake da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Muna roƙonsa da ya kama mu a cikin wannan aiki da za mu shigo, wannan aiki na annabawa, wannan aiki wanda yake mai girman gaske har a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka muna neman taimakon shi da ya kama mu, ya zama na wannan tafsiri mun aiwatar da shi kamar yadda shi Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata, sannan ya sa ya zama wata hanya ce, wani kuma tafarki ne na samun shiriyar da yawa daga cikin al'umma waɗanda suke musulmi da ma wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Ya datar da mu da rahamarsa da yardarsa da dukkanin abin da ya tanadi na falala idan aka san wannan littafi nasa. Muna san Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace ga baki ɗayanmu, da mu da masu kallon mu da sauraro, da mu da waɗanda nan gaba ma insha Allah su ma za su saurara, za su gani.
To amin summa amin. Na'am.
Allah ta'ala ya sa ya zama amfani ne ga dukkanin al'umma. Wannan shine fatanmu na farko. Sannan abin da muke kuma ƙara fata ya zama na mutane sun mai da hankali zuwa gare shi shine sanin shi wannan alƙur'ani ɗin.
Na'am.
Muna son mu yi ishara a jimulce,
Na'am.
a jimulce ta menene littafin nan da kuma mu yi muke fata ga al'umma su iya samu a cikin wannan littafi ɗin.
Na'am.
Da dama alhamdulillah ana tafsiri, ko mu ce ana tafsirai ma na alƙur'ani.
Haka ne. Na'am.
Za ka samu musamman irin wata na Ramadan ya zama alhamdulillah kamar al'ada ana tafsiri.
Na'am.
Sai dai shin abin da ake guri na a samu a wurin tafsiri, shin ko ina ana samu haka nan?
Na'am.
Ko kuma akwai wasu tafasirai ko kuma wasu wuraren tafsiri ko kuma wasu tafsirai da ake saurare ba a iya kaiwa ga abin da ake buƙata?
Na'am.
Farko mu san menene ake buƙata a cikin tafsiri. Tafsiri me yasa ake yin sa? Tafsiri na Alƙur'ani abu ne wanda ana yin shi ne saboda a san faɗa ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Me yake faɗa mu a cikin wannan littafi nashi mai tsarki, wannan littafi wanda aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babbar tsaraba da shi domin al'ummarsa, domin shi kanshi.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan littafi wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam ya zamo da shi ne babu wani abu hawanin shi wanda yake warware matsalar al'umma in ba shi ba.
Alaihi wa alihi wasallam.
Da shi dai ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake warware duk wata matsala ta al'umma a zamanin shi.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Babu abin da zai bijiro sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu mafita a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Shi ne mu'ujizar annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka kenan ya kamata mu san menene ake fassarawa. Littafin nan na Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ne domin ya warware matsalar al'ummu gabaki ɗaya.
Na'am.
Ma'ana tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har abin da zai yi ƙarshe, har zuwa ƙarshen wannan duniya ɗin.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan littafi ya kamata mu san cewa shi ne kaɗai gare mu wanda zai iya warware mu dukkanin matsalolinmu. Kenan ashe Idan aka zo tafsiri, ya kamata a san cewa an zo ne domin a san matsaloli, ko kuma an zo ne dama an san matsaloli, ana son a san menene warwarewarsu.
Na'am. Na'am.
Domin shi Alƙur'ani ya zo ne domin shirya, ya zo ne domin ya warware matsalolin al'umma, ya zo ne domin ya ceci al'umma a cikin wannan duniya, ya zo ne domin ya ceci al'umma a ranar ƙiyama. Kenan tun da haka ne, yana da kyau a ce duk wanda ya zo wajen tafsiri ya kamata ya samu warwarewar matsalar shi idan yana da ita.
Na'am.
Hakan ya kamata ya zamo. Kenan to idan muka duba muka gani wasu tafsirai ba su da irin wannan falalai, to ya kamata a bincika a ina ne matsalar ta taso.
Na'am.
Shin tana koma masu yin tafsirin ne? Ko tana koma ma tafsirin da ake yi ne? Ma'ana littattafan da ake da kuma taƙlidi ne da ake misali.
Littattafan da ake karanta.
Ina dai matsalar take? Ya kamata a binciko a san cewa ina ne matsala take, ko kuma tana nan ne tana koma ma waɗanda suke sauraron tafsirin. Ma'ana ya kamata a ce mai yin tafsiri ya san matsalar al'umma, ya san yaya zai warware ta a cikin Alƙur'ani. Shi yasa lokacin da zai zo yana tafsiri zai zo da matsaloli na al'umma kuma ya warware musu.
Na'am.
Su zama na duk lokacin da suka zauna suna sauraron tafsiri za su ƙaru ne, za su tashi kuma da samun warwarewar matsalolinsu, ta yadda ba za su ƙara jin kuma misali wani ya ce musu Alƙur'ani ba shi ne warwarewar matsalolinsu ba, ko kuma ba za su ɓata lokaci ba wajen zama saurare amma ba su ƙara da komai ba.
Matsalolinsu. Na'am. Da komai ba. Kamar maimaici ne ake ta yi musu misali.
Yawwa, kenan ya kamata mu duba mu gani, ya kamata mu duba mu gani shin tafsiri da ake yi a ina matsala take idan akwai ta. In kun babu ita falillahi alhamd, an samu mai yin tafsirin ya san matsalolin al'umma kuma yana iya ya warware wannan matsalolin a ta hanyar tafsirin shi, kuma yana iya gamsar da su masu sauraro su iya fahimtar menene warwarewar matsalolinsu, to falillahi alhamd wannan tafsiri ya kammala.
Na'am.
Kuma hakan ake so, hakan ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yi, hakan ne kuma ya koya ma sahabbansa daga cikinsu kuma mafifitansu Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Haka ya koyar da su. Tafsiri ya kamata ya zamo mai iya warware matsalolin al'umma. Wannan yana da muhimmanci sosai a cikin tafsiri. Shi yasa a nan muke kira kenan ga malamai, malamanmu su zamo tafsirin da suke yi lalle ya kamata ya zamo tafsirin da yake ɗauke da jawo matsalolin al'umma, su gani akwai warware wasu a cikin Alƙur'ani su warware ma al'umma.
Na'am. Na'am.
Su san kuma ya kamata su san da bayan sun warware wannan matsalai, su san shin al'umma ta gamsu da warware da suka yi musu, shin sun iya warwarewar yadda ya kamata ko ba su yi ba.
Na'am.
Ma'ana ba kawai su bayyana wa mutane to shin al'umma tana fahimtar irin mustawa iliminsu wanda suke bayyana ko ba su fahimtar haka nan.
Na'am.
Shi yasa yana da kyau a ce tafsiri ya ɗauki wannan siga ɗin. A ta nan ne za mu fahimtar menene alfarma Alƙur'ani, me daraja Alƙur'ani, me matsayin Alƙur'ani. Nan ne za mu sanin matsayin Alƙur'ani. A shi wani littafi ne wanda da babu shi babu duniya. A yanzu magana da muke, da babu Alƙur'ani babu duniya. Dan Alƙur'ani ne ke tafi da al'umma kuma ya iya daidaita ta, ya saita ta. Shi ke gyara ma al'umma dukkanin matsalolin da take ɗauke da shi. Shi yasa musulmi ya kamata mu yi alfahari da wannan littafi da muke da shi, mu koma mashi duk lokacin da muka ji muna da matsala.
Na'am.
Mu koma mashi. Gata malam, ya kamata mu san da al'umma me matsayin Alƙur'ani, tunda wannan wata muƙaddima ce muka ɗauko.
Muƙaddima, na'am.
Farko muna son mu yi ishara tunda muna tare da Alƙur'ani ne, musamman a cikin wannan shiri namu muna tare da Alƙur'ani ne.
Na'am. Shiri namu tare da Alƙur'ani. Na'am.
Ya kamata mu san meye matsayin Alƙur'ani har a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, meye matsayinsa.
Na'am.
Yana da kyau, gata malam, ku karanta mu farkon suratul Zukhruf zuwa aya ta 4.
Na'am. Na'am.
Mu ji me Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, yaya matsayin Alƙur'ani yake a wurin shi.
Na'am.
Bismillah, ku gata malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Wal kitabil mubin.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Wannan faɗa ta Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf, wannan musamman ayoyi wannan guda huɗu da muka duba, bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce Hamim wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Na'am. Guda huɗu. Na'am. Na'am. Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
An sanya shi alƙur'anin nan arabi ne. Ja'alnahu kenan ta yi asalin shi a wurin Allah subhanahu wata'ala, a inda ya fito, a inda Allah subhanahu wata'ala ya tsamo shi da girman darajar da ya kawo mu shi, ta yi ba da wannan harshen yake ba.
Na'am.
Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce ya sanya shi littafi ne ko kuma magana ce da larabci. Wannan larabci dai wanda mun sani, muna da larabawa, muna jin da suke karanta larabawa, kuma muna karanta larabci ko da ba mu iya shi ba har kullum cikin sallolinmu idan muke karanta alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan larabcin Allah subhanahu wata'ala ya ce mun sanya wannan littafi namu wanda muka aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi da harshen larabci, dan kuma mu yi tunani, mu zama masu hankali, mu zama masu tunani, la'allakum ta'qilun.
Alaihi wa alihi wasallam.
Sannan ya ce wa innahu fi ummil kitab.
Wa innahu
A can inda ma Allah subhanahu wata'ala ya tsakuro mu shi, ya ebo mu shi, ya zo mu da shi, yana daga cikin maganganu wanda suke masu ɗumbin daraja a wurin Allah subhanahu wata'ala. Fi ummil kitab, daga can a cikin Ummul kitab wato lauhul mahfuz, a can ɗin ma mai daraja ne fa.
na'am.
La'aliyun Hakim, yana da ɗaukakar daraja sannan yana cike da hikima.
Liyin haki.
Haka Allah subhanahu wata'ala ya yi mu ta'arifi, ya bayyana mamu menene alƙur'anin nan da muke
Karanta.
karanta, muke tare da shi.
Na'am.
Wannan irin kyauta da ya yi mu musulmi, za ka samu kowa a cikin gidan shi baya rasa littafin alƙur'ani.
Na'am.
Wani ma har cikin aljihun shi yana yawo da shi, wani ciki a cikin ƙirjin shi ya haddace shi.
Ya haddace shi. Na'am.
To wannan littafi ku duba yadda yake da daraja har can cikin lawhul mahfuz. Mai ɗimbin daraja ne, sannan cike yake da hikima. Wannan kalma ta daraja da hikima, ɗaukaka da hikima, yana ƙara nuna mu cewa littafin Allah shin zai tsufa?
Ba zai taɓa tsufa ba.
To kamar yadda muka san Allah subhanahu wa ta'ala baya tsufa, baya tsufa, azali ne shi kuma sarmadi.
Na'am.
Tun azali akwai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kai shi ma ya ƙirƙiri zamanin da muke ƙiyastawa da shi.
So,
Sannan sarmadi ne kuma ba zai gushe ba, har bayan komai shi yana nan. Kullu shay'in halikun illa wajha.
illa waje.
Komai zai gushe banda shi. Nan kullu shay da aka ce banda maganar Allah, tunda ai magana tana tare da mai ita. Maganar Allah tana tare da Allah subhanahu wata'ala, ba ta rabuwa da shi. To kamar yadda muka san zatin Allah subhanahu wata'ala ba zai gushe ba, yana nan har kullum.
Na'am.
Ko da bayan ba mu nan duk za mu radiddige mu lalace, mu koma kawo ba mu ba a taɓa yin mu ba. To Allah subhanahu wata'ala shi yana nan, kuma maganar shi tana nan. Irin ɗaukaka ka duba gani kenan, a nan muke sanin cewa tun da maganar Allah haka take, kamar Allah subhanahu wata'ala take, tare da Allah subhanahu wata'ala take, asalin shi ne ya maganar.
Na'am.
A kuma inda ya tsakuro magana kamar da muke faɗa, a can ɗin ma mai ɗaukaka ne alƙur'ani. To yaushe za mu tunanin cewa wai za mu iya zuwa da wata matsala misali ba zai iya warware mu ita ba?
Na'am.
Al'ummar mu za ta iya shiga cikin wata matsala, ba za mu iya samun hallinta ba, da warwarewarta ba, da mafitarta ba a cikin alƙur'ani.
Mafita.
Sai dai idan matsalar tana koma ma shi mai yin tafsirin ne, ko kuma tafsirin da zai iya zaɓa. Tunda muna da tafsirai tari-tari,
Haka ne.
akwai daɗaɗɗun tafsirai waɗanda wasu ba su kawo matsaloli na al'umma su iya warware su.
Na'am.
Kenan duk wanda ya zamo su ne ya laƙanta,
Su ne ya iya.
su ne ya iya, Yake fassara ma al'umma, to kullum za a same shi abu ɗaya ne ke karantawa.
Haka ne. Maimaiti.
Zai ta maimaita abin da daman shi ne koya.
Maimaici ne. Na'am.
Shi yasa ake cewa a nan wurin malami ya kamata daman ya ƙware, in mufassir ne ya ƙware cikin larabci.
Na'am.
Kamar da Allah subhanahu wataala ya ce ya sanya shi da larabci ne, to dole ko mufassiri ya zamo ya ƙware a cikin larabci.
Na'am.
Ta yadda idan bai ƙware ba, to ba zai iya samun dama ya zanki karanta tafsirai daban-daban ba, ta yadda zai iya samun warwarewar matsalolin da al'umma suke ciki.
Na'am.
Ba zai iya samu ba. Zai tsaya kullum ga tafsiri guda har ka ga mutane sun saba. Shi yasa ana tafsiri maza ga suna barci, saboda sun san ma duk abin da za a faɗa, sun san daga ina aka faro kuma a ina za a ƙare.
Za a sa na'am.
Kaga kenan wannan ba tafsiri ba ne, babu wani sabon abu.
Wato ba wani sabon abu.
Alhali manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mun menene wannan littafin, ya ƙara mu ta'arifi baya ga irin ta'arifi da irin bayanin da Allah subhanahu wataala ya yi na Alƙur'ani.
Alaihi wa alihi wasallam.
Shi kan kanshi ya ƙara nuna mu cewa meye tafsir. Ya ce la tuhsa ajaibu, yana gayin falala ta Alƙur'ani da irin matsayin shi. Ya ce la tuhsa ajaibu, ba ka iya ƙididdige ababen mamakin Alƙur'ani, ba ka iyawa.
Na'am. Alƙur'ani mai girma.
Ababen mamaki wanda kai kana tsammanin ka san duka abin da ke cikin Alƙur'ani, sai ka gani ina wani abun a shi yanzu ne ma zuciyarka ta buɗe ka fahimce shi.
Na'am.
Alƙur'ani ne haka yake, saboda maganar Allah fa, an ce maganar Allah ya kamata mutane su san me ake magana akan shi.
Na'am.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wala tubla ghara'ibu.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Sannan ababan da Allah subhanahu wata'ala ya tanadi na haƙiƙa a cikin wannan littafi yake cewa ba su tsufa. Haƙa'iq da ababen da suke ciki na littafin, wanda suke cikin littafin Allah subhanahu wata'ala ba su tsufa.
Na'am.
Kenan har kullum suna nan, su ba su tsufa. Kamar yadda wasu suke tsammani Alƙur'ani da ɗaɗɗan littafi ne.
Na'am.
Kaga a nan wurin ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin wannan hadisi ya bayyana musu cewa littafin shi baya tsufa. Littafin Allah subhanahu wataala haka yake da wannan haƙa'iq ɗin, haka yake da wannan cikakken bayanan wanda Allah subhanahu wataala ya zo da su, wanda ba su tsufa.
Na'am.
Ababen mamaki na littafin Allah ba su tsufa. Sannan yake cewa fihi masabihul huda.
Na'am.
Littafin Alƙur'ani idan har ka zo ka saurare shi baka samu shirya ba, to kun babu inda za ka samu shirya. Shi ke haskaka duk inda shirya take. Shi haske ne. Da za mu iya ganin haƙiƙanin Alƙur'ani, to za mu ga ashe haske ne muke riƙe da shi, haske na Allah subhanahu wataala. To dan dai ba a gwada mu haƙa'iq, ba mu ganin abin da yake na haƙiƙa, sai dai mu buɗe mu ga rubutu.
Na'am. Yake. Na'am.
Kuma hakan ya kamata yanzu, tunda haka ne muke mustawan mutum, mu buɗe mu ga rubutu. Amma mustawan mu idan ta ƙara, matsayin mu idan ya ƙara tafiya gaba, za mu zanki ganin ababen da ke ciki na mamakin da manzo Allah subhanahu wataala ya yi ishara a kai.
Na'am.
Saboda shi idan ka ɗauki Alƙur'ani, kusan za ka iya duba ababe kala-kala a cikin shi. Muna iya ishara akan wasu ababe daban. Misali, idan ka ɗauki wani sanhi na ayoyin Alƙur'ani, za ga cewa hatta waɗanda suke suna da gajeren larabci, ɗalibai kamar mu kenan, za mu iya fahimtar wannan ayoyin.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ka ɗauka cewa mustawakka ta wuce wannan, ka yi nisa a cikin karatu, kana da zurfin karatu, to za ka iya fahimtar wasu haƙa'iq, amma fa tare da taimakon waɗanda suka yi fahimtar wannan haƙa'iq ɗin, kamar irin iyalan gidan annabi,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
kamar irin shi kan kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Za ka iya shiga wannan fagen ka iya gane wasu bawatin na Alƙur'ani.
Na'am.
Amma wanda yake da gajeren karatu ba zai iya fahimtar wannan ba. Shi yasa wani lokacin ko da an gaya mutum wani baɗinin Alƙur'ani, Aya aka ce maka wannan baɗininta abin da take nufi kaza ne, zaga yana iya buga maka ƙwaƙwalwa.
Kaza ne.
Saboda me? Saboda mustawarka bata kai ka gane wannan ba.
Na'am.
Sannan akwai wani sanhi na ayoyin Alƙur'ani, shi kuma babu wanda zai iya fahimtar shi ko ba a kaiwa ga fahimtar su in dai ba zamani ya ba da wannan damar ba.
Na'am. To. Dama ba akramakallah, za mu je hutun rabin lokaci. Mhm. Na'am, okay. To insha Allah akramakallah, kamar lokacin mu ya zamto cewa ya kawo ƙarshe.
Ya kawo ƙarshe kenan.
Na'am.
Babu damuwa kenan, sai mu tare gobe in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko.
Nan da minti ɗaya sai ya zamto. Na, me za ku ce a ƙarshe sai ya zamto mun rufe da shi maganan ku na ƙarshe insha Allah.
To maganar mu ta ƙarshe shine wannan ita ce muƙaddima wadda muka fara da ita, wadda da farko mun shigo da bayani ne akan shi kan kanshi Ƙur'ani gabaki ɗaya don mutane su fahimce shi.
Ƙur'ani ɗin. Na'am.
Kuma kiran da muke yi da mu almajirai da malamanmu ya zamana muna ƙoƙari wurin mun ba da haƙiƙanin wannan wazifa ɗin ta annabawa, musamman ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa da sahabbansa, yadda suka zamo suna tafsiri, suna ƙoƙarin su ga sun zo ma mutane da matsalolinsu wanda suka san suke damuwarsu yau da kullum, kuma su duba su gani me Allah subhanahu wata'ala ya ce game da wannan matsalar, menene warwarewarta.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mm. Wato an zo musu da magani ne wanda zai warware musu matsalolinsu.
Yawwa, saboda shi Alƙur'ani kamar maganin ne ma Allah subhanahu wata'ala ya zo mu da shi, yana warware mu dukkanin matsalolinmu.
Na'am. To insha Allah akramakallah, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To insha Allah masu kallon masu girma, nan ne muka kawo ƙarshen wannan zama na yau. Muna fatan insha Allah gobe ma za ku kasance tare da mu. A madadin shi babban bakon namu wanda ya gabatar da shiri ɗin, wato Sheikh Muhammad Awal Ibrahim, da ni wanda naka jagoranci shiri ɗin a yanzu, wato Yahya Yusuf Saminaka, muna yi muku fatan alkhairi da bankwana, da fatan za mu ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.